Shiri da suke, wani fili da suke labari na sunan shirin sai na da daɗewa ake yin su. Wani sai ya rubuto labarinsa, saboda a janabin malala ba a wasa. Shi ɗan acaɓa ne a lokacin da ake yin acaɓa na babur, goyin kenan, ko okada ko kabu kabu, saboda mutane masu kallon mu da yawa. Saboda haka ɗan acaɓan nan da safe ya ɗauko baburinsa, sai ya gamu da wani yellow fever, ɗan sandan ba da hannu, traffic ko za shi gurin aiki. Shi wannan ɗan sanda ya ce ba ai albashi ba, da Allah ce muke ka riƙe mun hanya. Sai ya ɗauke shi a bayan babur, suna tafiya, sai suka kama hira, hira ta arziki, tunda dai ka kyautata wa mutum, ai sai ka tsammana ai ba wani abu sai alhairi. Sai wannan yake cewa, to ka yi sabon takardu ko? Ya ce a ban yi takardu ba. Ya ce ai ba ya kamata ka yi takardu. Ya ce wallahi na daɗe ma ban yi ba, gashi abubuwa. Amma yana ajiye shi inda zai ba da hannu, kawai sai ya cire mu kullum. Kyauta bai ɗauke shi. Wannan labari suka faɗa tabbatacce, wani ne ya rubuta ya kasa. Sai wannan ɗan sanda ya cire mu kullum, ya ce to yanzu na kama ka kuma ba afuwa. Ɗan asabar nan ya rasa me zai dama, ba shi da koko. Ya ga to ya zai yi wa wannan ba Allah ya rama, sai ya ja da baya a nan Kano ba, kawai sai ya kutubi ɗan sandan, kici kici kici, mutane suka zo, kai ne ce da raina da hankalina ina musulmi ya zagi annabi? Aka ce kai, wannan ya zagi annabi, sai duka. Ya ce da ya ga an kai shi ƙasa, da ya ga an kai shi ƙasa, rububi yawa, sai ya zare mukullin, ya ɗauke mukullin, sai buga babur ya ware. Kaga ya haɗa masa zalalan ko? To a lamarin annabi mu iya bakin mu, wallahi tallahi in mutum ya ma sharri a kai makiyin annabi ne, ka zagi annabi. In aka samu masu ɗanyen kai kafin a tantance da gaske ne ko ba da gaske ba ne, kana kabari sai dai wani. Muna gaya malamai su iya bakin su wallahi. Kalmar nan ta cewa kai ba ka da buƙatu kaza kaza, da ka yi talili ka ce akwai matsayi ko da yake ba na ce manufan ba ma, kawai da ku ne kuna so ku fake da wani abu ne daban. Allah ya kare mu. Yawa ko alqur'ani dai annabi yake so ka gane.